India.
Yaya.
Maga. Lafiya lau. Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau. Yanzu nake cewa dama zan fita.
Eh, wata magana ce wallahi yaya dama ta kawo ni.
To, lafiya dai?
Yaya, gaskiya magana dai magana aure ce. Kaga tun da kuka rabu da Lami, har yanzu ni ban ji kana cewa za ka yi aure ba. Gani ni na samu matsala ina gida a zaune, ni ba miji kai ba mata, kaga ai bai dace ba ko?
Lami, kin san fa irin wulaƙancin da aka yi da Lami ko? Kin sani. Kin sani ba ki sani ba. To ta me yasa ki riƙa taso da wannan magana? Wannan magana ta wuce a gurina.
To amma yaya, gaskiya ni dai in ba a yi auren nan ba ai ba a yi min adalci ba. Yana da kyau a ce ka yi auren nan saboda mutane ma sai su rinka zagin mu ai. Ka gani sai ka gani kuma wasu maganganun sun shiga daban, kaga ai bai dace ba.
Rayuwa ta ce, kuma na riga na ɗauka zan huta ne kafin in sake wani tunanin wani aure. Kuma ba ke za ki gaya min irin abin da zan yi ba. Ba na son irin wannan, kin ji ko? Kar ki ƙara min irin wannan magana. Ya zaki zo kina gaya min abin da zan yi? Ke ce za ki gaya min yadda zan yi rayuwata? Ni ne fa wanki, ba ke ce yata ba. Ni zan gaya miki da zaki gudanar da rayuwarki, ba ke zaki gaya min ba. Saboda duk abin da nake yi, ni na san abin da nake, ba ke zaki gaya min ba. Saboda haka ba na son ƙara jin irin wannan magana da bakin ki, kin ji ko? Ke ban ce ki nemi miji ba, sai ke zaki zo kina ce min ki nemi miji. Ki ƙara gaya min irin wannan magana, ba na so.
Ka yi haƙuri.
Kin ga dama ki dafa abinci, ni ba zan yi aure ba.
Daga abin yaya ni dai kawai kai dai, amma kamar kai ka rinka zama ai duniya sai ta rinka zagin mu wallahi, a rinka ma zargin wani abu daban wallahi.
Hello? Ah, Hajiya Asma'u, manyan zaurawa. To ya aka yi? Wallahi sai dai ki yi afuwa. Yau akalla da ƙasar kusan satin mu guda ba mu haɗu da Ali Ibrahim, ban yi ido biyu da Ali Ibrahim ba. Wallahi ai ki kwantar da hankalinki, in Allah ya da ke za a yi. Ah, kai kai, Allahu akbar. Eh, gaskiya ne, tun kina budurwa gaskiya na san wannan soyayya lokacin da aka yi. Nake rako shi zance. Ba komai, to ki bari da abin da yake akwai Allah da zan miki magana, zan gaya miki waya.
Eh.
To ba komai, na kira ki. Eh.
Haka ake yi, aikin banza aikin mutum. Haka ake yi, yarinya kawai karama ta zo ta same ka wai tana maka faɗa akan wai aure. Ni za ta yi faɗa akan aure? Ita ba ta yi magana aure ba, ma ta magana aure ba, ita za ta yi magana aure. Yarinya na Asma'u fa. Ita ce ta zo ta same ni wai sai yanzu in maida ya aure menene menene. Ta manta abin da ya faru da Lami? Ta manta? Nan kusa kusan nan ta manta abin da ya faru da Lami?
Zauna.
Ita ba ta yi aure ba sai ni za ta ce wai sai na yi aure? Haka ake yi? Yanzu yarinyar nan fa ta zo ta tsaya min a kawai wai ya kamata ka je ke za ki wani aure.
To gaskiya saurara do Allah.
Ni za ta gaya aure?
To saurara, ka gama.
Eh?
To magana ta gaskiya, yarinya ta fi ka gaskiya. In dai gaskiya kake so a faɗa, ta fi ka gaskiya. In ba kai yanzu abubuwan nan ai sai su haɗu su yawa. Ku dan ba ku yawa a gari kuna jin maganganun jama'a gari suke faɗa.
Ya rana da wannan.
Baiwa Allah nan aurenta ya mutu, ta rabu da mijinta, bazawara ce tana zaune. Kai ma kuma ka rabu da mai ɗakin ka, kuma ƴar uwarka ce, kuma kuna gida ɗaya. Saboda haka surutan jama'a suke ba dole ku zo a cikin zargi ba. Ka zo ka zauna zuwa Allah kai kaɗai yanzu kana ta falan-falan a gari, to yanzu kaya tsige gindin kama. Tsohuwar budurwarka Hajiya Asma'u ɗin nan wacce da an ce har Saudiya kun zauna ta zai ta zama shahada, to yanzu ta yiwo waya ta ce tana ciki. Saboda haka magana ta gaskiya yanzu duk abin da ya kamata ka yi kai shiri, dole ne kan azumin nan mu aurar da kai, wallahi ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Ba na so. Ba na so. Kar ma ka ƙara min irin wannan magana. Asma'u me? Asma'u da labarin ta wuce tuntuni? Tuntuni mun gama labarin ta. Chapter ɗin ta rufe. Yaushe kuma za ka kawo min magana ta? Ni yanzu ka rabu da ni. Rayuwa ta ce, ba wanda zai nuna muku yadda zan gudanar da rayuwata. Kwaso wata
Ali Ibrahim, me yake damun ka ne? Baka san shari'a ma ta nuna ko da mutum mai ɗakin sa ta rasu wata ɗaya da rabo mai ɗakin, lalle a yi ƙoƙari ya mai da wata domin shi ne kwanciyar hankalinsa.
To wannan mutuwa ta yi? Mutuwa ta yi?
To me ai yake da mutuwa tun da auren?
Kaga ni fa ba na son wannan. Ji bakin ki ji wannan magana. Banni kawai, rayuwa ta ce, ba wanda zai nuna min yadda zan gudanar da rayuwata. Sai an jima.
Oh, an yi shashashen mutum wallahi. Dan kawai mutum to shikenan mu a matsayin ka na yan uwanka in ba mu baka shawara ba waye zai baka? Kuma ina ga maka wallahi idan baka sani baka sani mu kujera ce muna zaune duwa wuya zo itar da mu ko ka ko ka so duk inda zaka je wallahi sai ka dawo ka zo kan shawarar da muka baka. Auren nan billahi lazi sai ka yi shi domin kai ma ai tabarkin auren aka same ka sai ka zo kai ta ba gari kana yawo katon mutum irin ka saboda Allah.
Ce kina nema na in zo.
Eh ƙwarai, ni nake neman ki, ni nace ta turo ki ba dan komai ba kuma saboda da dai ban yi ma niyyar gaya miki magana ba, ita ma cewa ne kar ta gaya miki. To amma tunda ranar wanka an ce ba a ɓoyen cibi, shi yasa na ce bari in gaya miki yau. Kin san dai yana ya Alhaji Ibrahim.
Na san shi.
To shine kin san tunda suka rabu da matar shi Lami, har yanzu shi dai Allah bai iya samu matar ta shi. Shine na ga da arziki a garin wasu ai gara a garin mu ko?
Haka ne.
Yawwa, da namu namu kuma aka ce gara da nawa. Shine na ga ya kamata in gaya miki ki zo in baki lokaci kwana 2 ki je ki shawara, amma ki yanke mai kyau. Yanzu akwai kuɗi ma suna nan da zan ɗauko miki in mun shiga ciki. Zan baki abin da kika ga baki da shi na kwalliya. Ki siya, ki gyara, ki kwalliya, ki zo. Ba na so dai idan kin zo a ce an ji kunya.
To ai ba wani abu. Na san kuma da kake ita ba za ku zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Don haka ni ba wani tunani da zan je in yi akai da abin da kuka yanke yayi.
Eh, ayo dama ai ke ma kin san daga ni har ita ai ba cuta a ciki, ai ba za mu zaɓa miki abin da zai kware ki ba. Kin ga gida ne irin wannan gida kin gan shi. To kin ga da a ce wata ta shigo ai gara ke. Yawwa. To shine kawai dama ba na abu. Yanzu mu shiga ciki sai in baki. Ashe kana nan, na leƙa ban ganka ba.
Ina nan wallahi, iska nake sha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani na.
Oh, lafiya lau.
Yaya, baka gane ta ba ne?
Ban gane ta ba.
Wannan Rufaida ce, ya gidan Hajiya Asabe ƙawata?
Ok, ban gane ta ba.
Zuwa ta yi ta ɗan huta kwana 2.
Ba ta makaranta ne?
Tana makaranta, zuwa daidai ta yi ta ɗan gaishe mu kwana 2 sai ta tafi.
Ta ba makarantar?
Shiga daga ciki. Yaya? Ai zuwan da ta yi da bi ta yi.
Ya da biyu.
Eh, da bi ne ta zo wallahi. Ai ƙarfin zuwan saboda kai ne na ce ta zo dama.
Me kike nufi? Yarinyar da ban san ta ba kawai sai ta zo saboda ni? Dan me za ta zo? Ni na kira ta?
A'a. Tunda ka ga kana ta fama gashi har yanzu ni tunda kake ta tafiya ban ga ka samo wata ba, ka je nan ka je can, ni ban taba ji ka zo min da magana auren ka ce za ka yi ba, shine na ce to tunda haka ne a ban magana ita Lami din.
To kin ga, ni ba ni ba ita. Ba na so. Dan me zaki jajiba mun wannan kin min jajibe jajibe? Jajibe jajibe mana.
Yaya, da namu namu ai gara da nawa, yarinyar nan mai hankali ce, ni ban ga laifinta ba wallahi.
Ma'u, wai me yake damun ki ne? Me yake damun ki? Eh? Yanzu ma kina nuna mun ban san abin da nake ba kenan ko? Kin fi ni sanin abin da kike yi. Shine zaki je ki jajibe mun wannan ya dube ta ba? Ko gaisuwa bata iya ba.
Ba yaya, yan boko ne mai sufurin suke yanzu ai dama.
Eh, bokon banza haka ake mai suran? Na ruwana da wani mai suran. To kin ga ba ruwana. Kar ki ƙara min irin wannan. Kuma yanzu ma yarinyar nan ta fito. Ta fita kawai ta bar min gidana tunda ba gidan ubanta ba ne.
Haba yaya. Ai ka rufa min asiri ka bar ta tai kwana biyun da ta zo, dan Allah dan Annabi ka taimaka min.
Ba za ta yi ba. An ƙi rufa miki asirin. Ni na ce ki jawo ta? Ki je dala ki fito min da ita.
Na yadda ba za ka aure ta ba. Amma dan Allah ka rufa min asiri ka bar ta tai kwana biyun nan dai sai ta tafi.
To kin ga ba na son ƙara zuwa min magana. Ni dai in dai wannan magana ce sai in bar muku gidan. Yanzu akan hanya nake kawai sai in tafi in bar muku gidan. In ya so ni na je na samu wacce nake so. An gaya miki ba da ido ne? Ko kuma ban san abin da nake yi ba?
Bane dama wai da na ga gida ne shine yasa kawai.
Gidan wofi ta zo ta bata min gida? Dube ta fa in ta zo ta yi na kai na wani haka ake gaisuwa? To ni dai ba na son ta. Ba na so. Aure in lokacin sa yazo zan yi. Yanzu ma kwanan nan zan yi aure, ki rabu da ni kawai. Ina son abin da nake yi.
Kai, yaushe kuka zo?
Jiya.
Tun jiya? A nan kuka kwana? Sannan ku da zuwa. Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau. Ai ma wuya.
Dama maganar makaranta ce yaya. Babansu ne bai biya kuɗin makaranta ba, to shine sai aka koro su yau kwanan su 2 ba sa zuwa makaranta, shine sai na ce to ai wannan ba matsala ba ce, tun daga yaya ai ba wani abu za ta biya musu.
Can ɗin dai za su koma.
Ito dama in ka ba su kuɗin ba nan za su zauna ba, gidansu za su tafi.
A su koma dai wajen babansu. Shi zai biya kuɗin makaranta. Kin ji ko?
Haba yaya. Ya haka? ‘Ya'yanka ne fa.
‘Ya'yan nawa ne. Kin ga? Ni fa ba zan biya kuɗin makarantar nan ba. Dama kamata ya babansu ya biya musu. Tunda ke kin ce kin san abin da yake faruwa. Kin fi ni sanin rayuwa, kin fi ni sanin duniya. Saboda haka sai ki je ki biya musu.
Ku je. Ku shiga. Yaya. Abin da na gaya maka na ga akan maganar nan ne dai. Ba wai na gaya maka ne don ni na fi ka sanin abin da za ka yi ba. Wallahi ba haka ba ne. Kana babba, shawara ce kawai ta tsakanin ɗan uwa shine na gaya maka, amma ba wani abu ba ne.
A me laifin dan na ce musu su koma wajen babansu? Laifi ne? Ba abin da ya kamata ma shi ya kamata ya biya musu kuɗin makarantar nan. Dan da na biya musu kuma sai in ci gaba da biya musu? Tunda dai kin ce kin san rayuwa, kin san duniya, to ki biya musu kuɗin makaranta. Duk wanda zai baka shawara ya fi ka sanin abin da kake kenan. Duk wanda zai ɗauko jiki ya ce zai baka shawara ba tare ma da ka tambaye shi ba, ya fi ka sanin abin da kake yi, ya fi ka sanin rayuwarka kenan.
Wallahi ba haka ba ne. Kawai gaya maka ne amma ka yi haƙuri. Kuma yaya gani na ‘ya'yanka ne, bai dace ba a gaban su ma in ba za ka bayar ba ma yaya. Ka san yaro shi ko me aka yana nan a ƙwaƙwalwar shi a ajiye. Babba sai ka gaya mai magana ta wuce, yaro tana nan har girman shi. Kaga ai bai dace a gaya min a gaban su a ce ba za a biya ba, sai ka ce su je. In ya so daga baya sai ka kira ni ka gaya min yaya.
To me laifin na ce su koma wajen ubansu? Ai ba wani laifi a ciki. Ke kin gani abin da ma ya kamata ni in bar muku gidan nan. In bar muku gidan nan ki zauna ke da 'ya'yan naku, ni sai in kama ina da wani gida a can sai in zama na. A guest house ina son zama na. Lafiya lau.
Ka yi haƙuri. Allah baka haƙuri. Ka yi haƙuri. Insha Allah daga yau ba zan ƙara shiga harkar ka ba, ba zan ƙara yi maka magana akan komai ba, ka yi haƙuri. Allah baka haƙuri.
Jama'a masu mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na labaran duniyar mu a yau, wanda kuke ji ta wannan kafar yaɗa labarai da gidan talabijin na KTV mai albarka, tare da ni Masa'udu Mato Garo. Da farko ga kanunsu. A yau ne a babban titin da ke shigowa wannan gari aka yi taho mu gama da wasu manya-manyan motoci ƙera bus, abin da ya sakamakon rasuwar mutane akalla mutum 14. Gefe guda idan muka duba za mu ga malamai da manyan gwamnati sun koka sakamakon sace-sacen yara da ya yawa a wannan jiha tamu. A jiya Hajiya Daso ta yi bikin murnar dawowarta daga ƙasar India. Jama'a, ga labaran bi da bi. A yammacin jiya aka yi taho mu gama a babban titin da ke kan hanyar shigowa wannan babban birni namu, wanda aka yi taho mu gama da manyan motoci ƙirar bas-bas, abin da ya yi sanadiyar rasuwar mutum akalla mutum 14, wanda mata sun kai kimanin guda bakwai da ƙananan yara a cikinsu. Abinda aka tattara waɗannan waɗanda Allah ya wa rasuwa aka kai su gidan mutuware a babban asibiti da yake wannan jiha tamu. A haka ake dan haka ake kira ga jama'a, dukkanin wanda iyalansa suka yi tafiya ko wani nashi sai ya gaggauta zuwa babban asibiti domin ganin halin da ake ciki ko don jin ƙarin bayani. Kuma sakamakon wannan mummunan hatsari da ya faru, akwai mutanen da suka samu karaya da ciwuka kala daban-daban, su ma suna wannan asibiti. Haka za an samu mutum uku wanda babu abin da ya same su. Allah ya kiyaye gaba. Gefe guda idan mun duba, A jiya da yammaci kimanin wajen ƙarfe 7 na yamma, Hajiya Daso ta yi biki na murnar dawowa ta wannan ƙasa tamu mai albarka. Bikin da ya haɗa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, haɗi da manyan malamai. Ita dai wannan mashahuriyar mata Allah ya mata dawowa daga ƙasar India, wacce ta shafe aƙalla shekara 40 a wannan ƙasa, wanda ta samu manya-manyan takaddun karatunta a ita wannan ƙasa ɗin. Sakamakon haka ta ga ya dace, saboda kishin wannan ƙasa tata da jiharta, ta ga ya dace ta dawo gida ba don komai ba sai don ta ci gaba da ba da tata gudunmawa a wannan jiha. Wannan ya sa abokai da 'yan uwa da abokan arziki suka tashi tsaye wajen ganin sun shirya mata wannan gagarumar liyafa. Kuma alhamdulillahi an samu tanɗe da lashe-lashe a cikin wannan wato biki da aka gudanar. Don haka wannan gidan talabijin mai albarka ya zai amfani da wannan dama wajen yi wa wannan babbar mata murnar barka da zuwa ƙasa Najeriya. A gefe, idan muka duba manya-manyan kasuwanninmu na wannan jiha, malamanmu da masu kuɗi da gwamnati sun koka musamman tashin farashi da gishiri ya yi a wannan kasuwanni namu. Abin da da gishiri ake sai da shi naira 450, wanda yanzu ya tasamma naira 750. Sai dai da wakilin ya yi magana da wani a wannan kasuwa, ɗaya daga cikin kasuwannin nan, mutumin ya koka mai suna Ahalan Sidi Sharif, ya koka da cewar hakika wannan abu ba wani abu ne, shigowar watan azumi ne mutane suka ƙara farashi domin ganin za su samu kuɗi. To da jin wannan mun garzaya wajen wani babban malami wanda ke wa'azi a babban masallacin ita wannan kasuwa da take wannan gari, wanda ya ba da shawarwari ya kuma yi nasiha akan jama'a su ji tsoron Allah wajen sassautawa 'yan uwa da kuma samun riba mafi amfani, ba wacce za ta zama musu hanyar halaka ba. A bari mu dan saurara a wannan waje dan shakata kafin nan mu dawo.
Wai ka san abin da yake faruwa? Ni fa na ji daɗin zuwan ka. Akwai wani abin da yake faruwa, akwai wani ɗan labari da na samu.
Wani labari kenan?
Yanzu nan ina kallon AIT. Akwai wata mata 'yan Najeriya ce, amma gaba ɗaya rayuwarta tun tana karama a Indiya ta yi.
Haba.
Wallahi a yanzu nake jin labarin. So kaga san me ya faru? Yanzu matar ta dawo.
Nan
Kuma a 'yan nan area ce ma shi. Nan kwatas ɗin na bayan mu. Nan area ce. Yanzu ina kallon AIT wani ji ana labarin ta dawo. To gaskiya ni yanda nake son in je India, har aka ce ga wata mata wadda ta je ta yi rayuwa a India. Gaskiya zan buƙaci ganin matan saboda in ji ya labarin can. Saboda ni a rayuwata ina masifar son in je ƙasan nan. Ba don kuma ba, irin yadda nake ganin fina-finan suna burge ni da sauransu, a ce kuma ga mutum wanda yake ɗan Najeriya ne tun yana ƙarami ya je ya rayuwarsa a can har ya manyanta ya dawo ƙasarsa, kuma ya kamata ka je ka samu zama da shi don ka samu wasu abubuwa.
Wallahi. Gaskiya ya kamata.
Gaskiya ina son ganin matan.
Kuma tana nan Najeriya?
Tana nan Najeriya, a nan ba bayan mutum.
Ce nan nan wata sun Amma Gaskiya in za ka je za mu je.
Yanzu nan na gaya ma ATI nake kallo. Allah nake sauraron labarai. Ya kamata. Da ai dan haka na ce ma na ji daɗin zuwa.
Wallahi tallahi.
Ya kamata a ce mun je.
Haji Ibrahim, kana huta mutum wannan baka da matsala. Yanzu Alhaji Ibrahim haka za a zauna kai kaɗai ka zauna, me kake tunani, me kake nazari, ba wani abun nan.
Kawai huta ne.
Yanzu kana taimun waya ai nake ce aiki. Na ce ai na hanya zan tawo.
Ka waye su.
Sai na tsaya can wajen na kan suke sai da newspaper haka. Sai na ga yau ai sai na wani vendor nan sai na sai magazine, sai na sai wannan Indian magazine din da suke kawo duk every month.
Eh.
Ba sai na ga wani wata mace. Shi ne sai na ga hoton wata yarinya ka ganta ta asalinta inda history din na take ne sunanta wace ce da so okay, yar India, ka gane India ce gata, amma kuma za ka yi mamaki asalinta yan Najeriya ce, amma sai ta taso a can ƙasar India.
Da su
Kuma za ka yi mamaki ga makarantun da ta gama da komai, kuma za ka har makarantar koyar da rawar India ne ya faru. Kuma kaga za ka yi mamaki ga ta yan Najeriya ce, abin bai Najeriya ce, amma kuma yi zama a can ta taso. Kai, saboda haka in ka gaba gaba ɗaya ta canja al'adun Indiya da kowai ga wani sarƙa ga ta nan ta sa a irin wuya na irin adon na Indiya.
To ai dama dole. Ai ba ma abin nan din ba sa kayan ba da wani abin nan. Dubu har kan mata ba da Indiya. Ta rikide ta zama Indiyan saboda.
Eh to ai saboda area su take ai shi sa. Kai.
Amma fa wannan yarinya duk da take sai na neme ta.
Kai wani lokacin in kana abu inda ka san wani ƙaramin yaro wallahi. Me ya kawo zancen mace tana Indiya kuma ka ganta a hoto kuma banda ganganci, kai ka san duk matar take a ƙasar Indiya nan, su Indiya suna da addinin su na gado, wato addinin Hindu, bautar gumaka da bautar shanu da waye shine al'adar su. Sannan dan ganganci ka zo ka ce kai na dan musulmi, jikan ƴaƴan musulmi, ka taso cikin musulunci, ka zo ka ce za ka auru za ka auru.
Yawwa, riba biyu kenan. In aure ta ga ladan aure, ga ladan musuluntarwa.
Ta ce maka kai ka san taurin kansu wajen karɓar addini kuwa?
Sai dai ba ta sona. Kuma na san ta gani dai za ta so ni.
Kai dai ba ka rabu da ke wa don Allah da annabi kai ka.
Wallahi in ta gani dai, ni dai yadda na ga jini na haɗu da ita tun a jarida. To in na je can ma jinin mu zai haɗu.
Wani lokacin abu in kana abu sai ka ce wani ƙaramin yaro, me ke damun ka ne?
Ya ne ki damu?
Kuma yanzu daga ganin mace a hoto banda ganganci irin naka baka san ta ba, baka san ina zaka same ta, baka san haka kawai sai ka zo daga ganin sun ga dalaban takarda, dalaban takarda.
Ba gashi ta ba da address ɗinta? Ta ba da address ɗinta. Wallahi ba zan ba ta ba. Wallahi wannan takardar ba ku sai dai ka sayo ta.
Kai taurin kanka yayi yawa, in ka dage kan abu uwa wasa haka kake.
Eh. Wallahi da gaske nake.
To sai ka je kai ta yi, na je ta sai wata. Haka ko daga ganin hoto ya taɓa ganin mutum irin ka wannan?
Ah, na roka ba ga address ɗinta ta faɗa ba? Ta faɗa address ɗinta, ta faɗin da za a same ta. Ni kuma zan je in same ta. Kyakkyawan mace kamar wannan?
To lalle kai taurin kanka yayi yawa, in ka dage kan abu uwa wasa haka kake.
Eh. Ai ni na gaya maka yanzu aure ya zo. Na kecere ni, dama ni abin da nake jira kenan. In yi aure na kecere ni.
Allah ya sauke maka wallahi. Duk matan da ke gari, duk ga ƴan mata a gari gashi, ka san yarinya nan ga yarinya da take ƙaunarka.
To ni ina ciki, kuma da kai za mu tafi. Wallahi wallahi da kai za mu tafi.
Wallahi.
Neman aure?
Kusa da kawai kai ma to Allah kai ka biyo hutu da Allah.
Ba ka ne ba ka son ladan neman auren? Ko raka ka ba zan yi ba.
Ina wannan ai zance kake. Na India. Na ce kai Allah zai.
To ai dama dole, ai ba ma abin nan ɗin ba sa kayan ba da wani abin nan. Dubu har kyan mata ba da Indiya ba. Ta rikide ta zama Indiyan saboda kyau.
Eh to ai saboda area su take ai shi yasa.
Kai. Amma fa wannan yarinya duk da take sai na neme ta.
Kai wani lokacin in kana abu inda ka san wani ƙaramin yaro wallahi. Me ya kawo zancen mace tana India kuma ka ganta a hoto kuma banda ganganci, kai ka san duk matar take a ƙasar Indiya nan, su Indiya suna da addinin su na gado, wato addinin Hindu, bautar gumaka da bautar shanu da waye shine al'adar su. Sannan dan ganganci ka zo ka ce kai na dan musulmi, jikan ƴaƴan musulmi, ka taso cikin musulunci, ka zo ka ce za ka auru za ka auru.
Yawwa, riba biyu kenan. In aure ta ga ladan aure, ga ladan musuluntarwa.
Ta ce maka kai ka san taurin kansu wajen karɓar addini kuwa?
Sai dai ba ta sona. Kuma na san ta gani dai za ta so ni.
Kai dai ba ka rabu da ke wa don Allah da annabi kai ka.
Wallahi in ta gani dai, ni dai yadda na ga jini na haɗu da ita tun a jarida. To in na je can ma jinin mu zai haɗu.
Wani lokacin abu in kana abu sai ka ce wani ƙaramin yaro, me ke damun ka ne?
Ya ne ki damu?
Kuma yanzu daga ganin mace a hoto banda ganganci irin naka baka san ta ba, baka san ina zaka same ta, baka san haka kawai sai ka zo daga ganin sun ga dalaban takarda, dalaban takarda.
Ba gashi ta ba da address ɗinta? Ta ba da address ɗinta. Wallahi ba zan ba ta ba. Wallahi wannan takardar ba ku sai dai ka sayo ta.
Kai taurin kanka yayi yawa, in ka dage kan abu uwa wasa haka kake.
Eh. Wallahi da gaske nake.
To sai ka je kai ta yi, na je ta sai wata. Haka ko daga ganin hoto ya taɓa ganin mutum irin ka wannan?
Ah, na roka ba ga address ɗinta ta faɗa ba? Ta faɗa address ɗinta, ta faɗin da za a same ta. Ni kuma zan je in same ta. Kyakkyawan mace kamar wannan?
To lalle kai taurin kanka yayi yawa, in ka dage kan abu uwa wasa haka kake.
Eh. Ai ni na gaya maka yanzu aure ya zo. Na kecere ni, dama ni abin da nake jira kenan. In yi aure na kecere ni.
Allah ya sauke maka wallahi. Duk matan da ke gari, duk ga ƴan mata a gari gashi, ka san yarinya nan ga yarinya da take ƙaunarka.
To ni ina ciki, kuma da kai za mu tafi.
Wallahi.
Wallahi da kai za mu tafi. Neman aure?
Kusa da kawai kai ma to Allah kai ka biyo hutu da Allah.
Ba ka ne ba ka son ladan neman auren? Ko raka ka ba zan yi ba.
Ina wannan ai zance kake.
Ina gaya ma inda yake garin kuwa kika fi so.
Wane? Hrithik.
Hrithik kika fi so?
Sosai.
Eh, that's good.
Kai wane kana so?
Ni duk inda na fi son Shah Rukh Khan.
Wow.
Na fi son Shah Rukh.
That's very good.
Next tafiyan ku ai da ni za ku tafi in dai za ku kuma.
Oh, ba damuwa.
Inda ba za ku daɗe ba ai.
Gaskiya na ba damuwa. So in ka je sai ka gaishe.
Na ji zan gaishe.
Sosai ma.
Ha, da alama nan ne. Eh, nan ne ga Indiya nan. Eh, sannu ku dai.
Barka dai.
Yawwa.
Ina gajiya.
Ya ba gajiya. Ah, Ina neman gidan dasar Indiya nan ne ko?
Eh, nan ne, amma ya za ka shigo mana gida ba kowa, ka shigo ba sallama?
A gasar Indiya nake nema.
To ai ba a yi mana irin wannan mu. Gidan nan gida ne wanda in za ka shigo sai ka sai form ka ciki sannan za ka samu damar shigowa, amma za ka shigo mana ba sallama?
To yanzu ai haƙuri.
Wannan gidan a dokarsa a yadda yake, kafin ka shigo sai ka biya kuɗin rasit 150,000, haka ake biya a cikin form sannan a shigo gidan nan. Amma kai ka shigo kana tambayar da su gidan Indiya nan fa ba gida ne na 'yan Najeriya ba.
Nan ne dai gidan?
Nan gida ne eh, nan ne gidan, nan ne gidan.
Shi ne ce nan ne gidanta? To ai shi kenan, ni dama abin da ya kawo ni kenan.
Namaste.
Tana gaishe ka ne wai.
Yawwa, sannu yarinya, sannu. Yawwa.
Mene kana so a yi maka?
Ah, ban gane ba.
Eh, in kana buƙatar irin talla irin na billboard za ta iya maka, in show ne a duniya duk ba inda ba ta zuwa.
Eh, ko kana so ne a yi maka picnic ko show ne ko.
Duk za a yi wannan daga baya, amma so nake in ga dasar Indiya yanzu.
Yanzu ma mitinin da suka je za ta tafi America ne.
To shi kenan, ba komai, ba komai. Ah, na ji dai tsarin ku. Yanzu ban zo da shiri ba. Na ganta ne kawai a jarida dama na taso na taho. Amma yanzu zan koma in yi shiri.
Kya naam hai?
Kenan.
Me ta ce?
Eh, tana tambayar ka sunan ka ne.
Sunana? From Chopra, amma na Najeriya.
Nam he Fran Chopra.
Mun gode.
Yawwa.
To, a ina zan sai fom ɗin na zo?
In ka zo, in dai ka zo sayan fom, akwai ofis mu na nan a nan Beirut Road, a nan za ka same mu. Nan ne main gurin mu.
To, na gode.
Yawa.
Yarinya, sai an jima. Yawwa, sai an jima.
To yanzu in za ku tafi tare za mu tafi ba.
To ba komai, Hausa kadan kadan zan dinga koya. Kada ko da littafi.
To ni zan koya miki, ke kuma muka je can sai ki ƙara min da Indiyanci yanda nake ji ɗin nan sai ki ƙara min.
Ah, to shi kenan. Za ka dinga koya min, na koya na je shan zan dinga koya musu. To na gode.
A'a, Indiya, Indiya ga rawa ga waƙa.
Namaste.
Yawwa, sannu da su. Sannu da su. Ai da gani ba tambaya da su ce wannan.
Zo nan, zo nan.
To na gode. Na gode. Sannu. Ai da gani ba tambaya da su ce wannan.
Namaste.
Namaste.
Ke sa hoti.
Ya kake?
Ke baki gaya mata na zo barin nan?
Babi, shi ne wanda ina gaya miki. Yana so ya zo yana so ya ganki ido ku yi ido huɗu. Yana so ya yi magana magana da ke.
Kana so, ina son san me ke tafi da kai. Ka zo show ne? Ko ka zo advertisement talla? Ko za a yi biki a gidanka za mu je mu yi rawan Indiya?
Duk waɗannan daga baya za su zo, za a yi su daga baya. Amma abin da ya kawo ni yana da muhimmanci.
To.
Ni mai ƙaunarki ne. Tun da na ganki a jarida na ji ina son ki. Na ce lallai sai na zo gurinki. To ga shi yau Allah ya kawo ni. Kuma magana ta muhimmiya ce.
Shukriya. To.
Eh, magana aure na zo da ita.
Pyar hai?
Eh.
Ina son tambayar ka, tum bihi bibi hai?
Kana ta ce kana da aure, mata aure.
A'a.
Tumri shadi?
Eh.
So a auren ta ita is very expensive, tsada tsada.
Ai, ko nawa ne? Ko nawa ne zan iya biya. Kar ki ji komai.
Za ka kawo gold 50 kilo.
Ka kawo sadaki na zinari dewa dewa kilo 50.
Gwal. A za a bayar. Ai na gaya miki ko nawa ne. In dai kina so na, ni zan aure ki. Eh.
To, men pyar kiya?
Eh.
To, ka tara mutanenka a kawo sadaki sai a yi shadi mai kyau.
In ƙanin naki ya dawo?
Akwai kanina wanda zai zo. Idan ya zo za a yi shirya bikin shadi namu.
Yawwa.
Eh, na gode. Ni ma.
To shi kenan. Ya suna na baki gaya mata ba? Suna na Prem Chopra. Amma na Najeriya fa. Eh, na Najeriya eh.
Eh, kuna yin kama da namu na can, Prem Chopra?
Kin san shi? Kin san shi?
Eh, margayi.
Eh, garin ku ɗaya kenan.
Eh, na gode.
To sai na zo. Na da yawa.
Na gode.
Masu abu da abinsu. Da son. Yawwa.
Sanar.
Yawwa. Ma'u.
Ha?
Me kike ke kaɗai a falo?
Wallahi a zaune nake kawai.
Ma'u albishirin.
Goro.
Allah ya yi kawai na samu mata aure.
Ka samu mata?
Eh.
To Allah sanya alheri.
Jibi wannan ma za a ɗaura aure.
Jibi jibi?
Jibi jibi nan.
Yaya jibi ka ga fa ba mu yi wani gyare-gyare ba.
A'a nan ai dama ba za a gyara shi ba saboda ɗan zaman da za mu yi a nan takaitacce ne. Sabon gida za mu koma. Ai matar in kika ganta kai. Yar Indiya da sai Indiya sunanta.
Yawan kallon fim ɗinsu kake?
Ke kuma kin ji tsaye tsaye. A nan aka haife ta sai aka tafi da ita Indiya can ta girma.
Ƙasar Indiya.
Shi yasa sai ta zama 'yar Indiya.
Ba ya yanzu za a yi ka rasa wadda za ka aura kuma sai wadda ta girma a Indiya saboda Allah da Annabi. Bayan yanzu haka ma ba sallah suke ba, tarbiyyar su ma fa ba fa irin tamu ba ce.
Ni fa kin ji daɗi na fa da kike nan. Ke ba za a gaya miki magana ba sai ki kama tone tone. Me ne tone tone? Ba ki ga hotonta ba ne a ɗakina?
To yaya ya ce ko in je in gaya mai?
Yaya ai baya gari. Ni da na je in gaya masa baya gari.
Baya nan. Yau ya tafi amma.
To na ruwanki. Na ce na je zan gaya masa baya gari. Kuma sai kin ce wajen na san lokacin da ya tafi. In dai ba za ki ba kawai ki gaya mun.
To
Ni dama na gaya miki ne kawai ko kina buƙatar kuɗi in baki wani abu ki je ki riƙe yarinyar ki.
ni dai dama saboda na ga mu kaɗai ne, kaga in na gaya mishi in ya zo shi sai ya hana ka, tunda ni in na hana ka ba za ka yarda ba ko?
To hana ni ma za a yi?
To ai ba ta yi ba matar. Ba ta yi ba ne. Yanzu wannan hoton na ɗakin ka shine ita ce a jiki?
Ita ce da su 'yar Indiya mana.
To yanzu wannan Indiya ce?
Mece ce to?
To yanzu wannan gashin da ka gani ce kake?
Kina ganin gashin ta har cibi? Kina cewa wai abin nan?
To ai ni ma zan iya zuwa a samu.
Kina nufin sa ta yi?
Yi mana.
Wannan gashin ta ne na ainihi. Kin ga in ba za ki bi ki tashi ki ba. To ana jibi ɗaurin aure kina min wani bincike bincike? In akwai wani abu da ke so in baki kuɗi ki je ki yi.
Ba na so, ni ba ta yi mun ba ne matar.
Dama ke za ki zauna da ita?
Namaste.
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 Sannu.
Yawwa, sannu sannu.
Ke saho.
Wannan shine bayyanawa ma'ana.
Shi ne ɗan uwanta ne, ƙani.
Aha, to ya dawo yanzu za a yi maganan amre wanda za a yi.
Tumhara shadi?
Aha, a shadi ma tum harage silsila.
To kun sani shadi namu akwai crore crore kuɗi crore da yawa. Akwai?
Ba komai ai mun shirya ai.
Ba komai, ba komai daga miliyan 10 zuwa miliyan 100 duk zan iya.
Ai an shirya. To kalas zai biya ai. Eh, ba wani abu. A'a. To ɗaurin aure yaya kuke yin naku? Saboda mu namu muna yi na gargajiyarmu na musulunci, za a kira malamai su zo su zauna sai addu'a a shafa fatiha a komai a tashi in an biya sadaki. Amma kuma namu mata ba sa zuwa wurin.
Mu auren mu mace tana wurin. Akwai aure da muna yi hamtun kazam dai hamdai da shi da hi za ka ga mace a wurin.
Hmm.
Ha.
Su nasu wai bayan mu namu sannan za a yi kuma nasu.
Wato wanda za a haɗu da maza da mata kuma a riƙa rawa.
Ba damuwa ba dai rairayin nan nasu ba ne dai da muke gani a
A gayyaci. Eh. Wato a gayyaci su abinta bica su mitin cikarboti. Gani duk jaruman Indiya za su haɗu.
Ka gani ai ka gani na gaya maka gaskiya.
Za a zo a cashe. A'a, hasiri ka su dibiya.
Bas, yanzu in kun yi naku amre irin naku na nan, to gargajiya mu kuma akwai namu na gargajiya, namu na India, wanda dole ne sai an yi shi. Bayan kun gama naku za a yi namu mu ma a nan. Za mu gayyato Amitabh Bachchan, Rekha, Zeenat Aman, Amjad Khan, Shashi Kapoor, Rishi Kapoor. Duk za su zo, za a yi amre sosai, a yi namaste kara kama ka ke be ke pagal kara ka se. To in an yi shi, to shine kuma in ba a yi ba zai zama abin kunya, domin in mun je futu can India za a yi mana dariya. Dole ne a yi wannan al'ada na India amre namu.
Sosai sosai.
Eh.
Kana ji har da furanci kura abokin ka wancan.
A to shi kenan.
Eh, to yanzu ba makura.
To,
Bas.
Ba wani abu. Shi kenan yanzu za mu zo sai a faɗa mana ranar da ya kamata a mana.
to acca.
Ah, तुम्हारा नाम क्या है?
Sunana? Mera naam Nasiruddin है.
Nasiruddin, अच्छा।
Aha, kana jin yare namu India?
Eh, to ai kin saka fidde. Mai gida na da can Indiya ne.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Eh, malaka. Eh, ba.
Salam bye sahab.
Ba. To, lekin kuci da hi bagara bagara he.
Salam.
Eh,
अच्छा।
Yawa. Da Allah kar ku zo ku warware kuma abin a samu matsala.
ma zindagi he silsila.
Okay, shukriya, ठीक है.
Eh, ma zindagi he silsila.
Eh.
Rekha ba ma ati Mithun Chakraborty. Eh, classical kaha.
Ah, हाँ, ठीक है रे. हाँ, तुमने ही के साथ है सिलसिले हुए।
Shukriya, shukriya, shukriya.
Ba ba zo mu tafi wana.
Shukriya.
Kana ji da matar da daga. Ai an more abin kenan.
Abin da ya sa na tara mu a nan wajen shawara ne za mu yi da ku. Alhaji wanda zai aure ni, tun da gobe ne ranar shadi namu, don haka in an ɗaura aure za mu ɗebi kayanmu, za mu bar wannan gida nawa, za mu koma gidan shi Alhaji da zama. Tunda ya amre ni, wannan gida zan zuba haya.
Mu duka gaba ɗaya.
Dukanmu da ke da shi bayya da kowa duk za mu tafi. Ina ganin ku, kuna gani na. Sai magana na Edo Tipanche. Magana na biyu shine akwai yar uwana shi a gida. An ce wai ba ta son amren da so yar Indiya. Ta fi so ya auri can dangi nasu. To, shi kuma ya dage ya ce dole sai ni zai aura. Don haka mun je gida, kana ji ko? Dole ne ta yi muku kurama.
Ba ruwanmu da ita in ta yi mana mai tukure-tukure gardunga.
Aha, ma kushku bahari kaha he. Aha, amma in ba ta yi maku ba kar ku taɓa ta. An gane? To shine shawara da muka zauna za mu yi yanzu. To, Allah ya ba mu zaman lafiya da ni da angona. Allah ya ba mu zaman lafiya dukan mu. To, men jargiya.
Wai chale.
Chale he ka zindagi? To, ma. Yawa.
अय्यो रामा हाथ से ये दिल खो गया, अय्यो रामा हाथ से ये दिल खो गया, मुझे बाली उमरिया में, बाली उमरिया में कुछ हो गया है। अय्यो रामा हाथ से ये दिल खो गया, अय्यो रामा हाथ से ये दिल खो गया, मुझे बाली उमरिया में, बाली उमरिया।
Kandare kandare hamdire kandare fa dare se kandare na dare ata kuci hamdire kandare se kan kandare ata ci arafa hamdire kandare se.
Zuciya. Ko kuke ko kuso za mu kewaya, zami murna shagali mu rausaya.
Jin gani a wurin gimbiya in bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kusa za mu kewaya, za mu yi murna shagali mu kewaya. Mun ji mun gani a wurin gimbiya in bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kusa za mu kewaya, za mu yi murna shagali mu kewaya.
Auren so mai daɗi, igiyar aure yau an yo naɗi.
Kun auren soyayya dan zaƙi ne ya zarce maɗi, dole yau mi nishaɗi.
In bakin gida bakin ciki da tangaɗi, wa mun jero mun yi kwalliya.
Mun ji mun gani a wurin gimbiya in bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kusa za mu kewaya, za mu yi murna shagali mu kewaya. Dole kare haushi in ya hangi kashi sai an bar mashi.
Karki damu da su yan haushi, tun daga mu biki yayi armashi.
Yan bakin ciki ba biyar da za ku yi, bikin yayar mu yayi armashi.
Mun ji mun gani auren gimbiya, yan bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kuso za mu kewaya, zami murna shagali mu rausaya. Gimbiyar mata ke ce, kwalliyar ki ta sa duka sun birkice.
Ruwan nerori ba gayyar soɗi ba tarkace.
Ke da angonki ba cece kuce.
Ko kuke ko kusa matarsa ce, shi rima ita ko gimbiya.
Mun ji mun gani auren gimbiya, yan bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kuso za mu kewaya, zami murna shagali mu rausaya. 'Ya'yan bakin gida.
'Ya'yan bakin gida.
'Ya'yan bakin gida.
'Ya'yan bakin gida. Mun ji mun gani a wurin gimbiya in bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kusa za mu kewaya, za mu yi murna shagali mu kewaya.
Kin yi kyan gani ga ƙunshi, kamshin turare ke tashi.
Duka haushin ɗin kyashi, aure na an ɗaura ni da shi.
Mai ado kin yi kwalliya kin sanya leshi.
Ango na kai mun murmushi.
Mun ji mun gani auren gimbiya, yan bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kuso za mu kewaya, za mu yi murna shagali mu rausaya. Kin ga makiyanki suna kallo, kin yi auren ƙauna mai kyalkyalo.
Makiya yau sai Shi na yin kyalkyalo.
Ki biyayya gidan ki banda takalo, faɗa nesa nesa kau da zuciya.
Mun ji mun gani a wurin gimbiya in bakin gida ciwon zuciya. Ko kuke ko kusa za mu kewaya, za mu yi murna shagali mu kewaya.
A tashi araba shamdire kandare sai dare nan dare a ta kuci hamdire kandare sandare.
'Ya'yan bakin gida.
'Ya'yan bakin gida.
Namaste.
Me haka kuma? Me haka? Kai.
Namaste bibi.
Ke da Allah ki dame ni. Me wai zaki zo ki dame ni da surutu ki cika min kunne? Ina ruwana da ku?
Kuci nahi. Kya huwa?
Kuch nahi. Ba ni na jin Hausa kadan kadan.
Ina ruwana da Hausa ki? Ki gaya mata to ki gaya mata ke ta kanwa ki ta gaya miki. Auren ma ba na so aka yi, zaki zo ki dame ni.
Me aka yi miki baiwar Allah? Me ya faru?
Ita ta ce sannu sannu.
Ba na ansawa. Ba ku san auren ma kwata-kwata auren ma ni ba na so aka yi. Ba zan ansa ba, ki gaya mata daga yau sai yau.
Men kare ke tum haraga ka tai? Gashi na kika wurga min na India.
Wannan gashin naki me amfanin shi ba gara namu ɗan kaɗan ba?
Cip sala pagal.
Ni ce mahaukaciya?
Pagal?
To dai na san duk dai da ba jin indiyancin nake ba. Ƴaƴanmu suna zuwa su gani kuma suna gaya mana fagal mahaukaciya, to ba ni ce mahaukaciya ba sai da yake kuma auren sai na kashe shi. Sai na kashe ke kuma ki gaya mata ta kiyaye ni, wallahi ta kiyaye ni. Auren kuma sai ya mutu.
To kina ji ko? Aure wannan shadi da an yi da ɗan wanki mutu karaba.
Ƙarya ne, waye ya gaya miki? Auren sai na kashe, sai na kashe shi.
Kashe yayan
Auren ki ba shi zan kashe ba, da zan kashe shi da ban kashe shi tuntuni ba. Auren ki sai ya mutu da shi, ka kuma ki ƙara nuna mu wannan jelar dokin.
Marga ya sala. To ke zai miki kuttuku ne? Ke ba kanwar shi ba?
Kuma wallahi bari in gaya miki, ke kin ce kina jin Hausa ki gaya mata. Kina ji na? Kika wani zungura hanci kike kallon wani guri.
Men और नहीं बाबूजी, Men और नहीं बाबूजी, कहा है जिंदगी मेरा नाम का है? आ
Ke da Allah.
कुछ कुछ होता है।
Kina ji na ki gaya mata, ki ce mata ta ni zan fitar da ita daga nan gidan.
मेरा नाम क्या Air India, मेरा नाम India.
Me ya dame ni da sunan ki? Kar ki ƙara gaya mu. Ki gaya mata sai na fitar da ku daga nan gidan ba wannan zaman da kuke akan kujera sai kun daina yin shi.
मारा पागल
Sai kun fita daga nan gidan. Tunda auren ba so nake ba dama aka yi shi. Na gaya miki daga yau kuma ki shiga hankali. In ba kya ji ta ga me wannan ne?
बसा बार kutuku wala
Sai na aske miki shi da daddare.
basu gashin kutuku tana kishi da ni? Ko mu koma Indiya ne, mun gaji da wannan ƙasa, ga zafi ga gumi ga shi kuma mutanen Pagal! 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 Ki bude kofa!
Kai me haka? A'a kai me haka ne?
Ba mu kullin store!
Abin kuma ya kai ki riƙa biyon ɗaki?
Ba ni kullin store!
Ba zan bayar ba. Ba gidan ɗan uwana ba ne?
Ba gidan mijina ba ne? Men pyar kiya so zindagi ka hahe.
Me ya dame ni da auren ku?
Ba ni kullin store!
Ba zan bayar ba na ce ba gidan ɗan uwana ba ne ha?
To ni ba mijina ba ne? Ina so zan sha madara, kin je kin rufe store, ke matansa ne?
Ba za a bayar ba, in ma saniyar zaki haɗiya ba zan baki ba.
Ke karki ƙara zagin saniya a garinmu India akwai masu bauta wa saniya.
An zage ta, ki turo ta guri na mana.
To, bani kullun.
Ba zan bayar ba.
Zan miki mar.
Ke? Ni ce za ki wa ma? To bismillah, ba sai in gani ba.
Oh, to zan miki duka yanzu nan. Ki bani kullun sto ko da ke bani ba mu kullun sto.
Tsaya tsaya. Tsaya, ba na so. Ke biki san wasan kanwan miji ba? In gwada Allah, ni wasa nake miki da Allah can.
Mu a India mun saba shan madara da kifi.
Kin zo kawai ki san Hausa ba za ki wa mutane abin nan.
Eh?
Sai ki je ki ta ci, in kin je ki haɗiye har da sto ɗin.
Kina wulakanta saniya, baki san a garinmu akwai masu bautawa saniya ba? Eh? In kin kara zagin saniya sai na mare ki. A India akwai masu bautawa shanu. Wofi.
Kai me haka da Allah? Kai me? Ya za ka kama ƙwanƙwashe ƙwanƙwashe, saki mana, me haka? Da Allah mai mana ka ajiye. Ba ka mayar ba? Ta gidan ku ce? Gidan gwana ne, gidan ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ba wanda ya isa ya zo ya mana iko a cikin nan gidan. Sai abin da muka ga dama shi za mu yi, ko da ku ko ba ku. Gidan ku ne nan?
Karki raina ni fa.
Kai, ni kake nuna da hannu ka ce ka irena ka, to kai rena ni. Ni ka irena ka, kai rena mun hankali. Gida dai gidan ɗan uwana ne, ba kuma wanda ya isa ya hana ni. Kai da Allah bari mana, kakka ɓata mana, me haka ne? Kai ba ka da hankali ko a Indiya hauka kuke yi ku? Ba ka da hankali ne?
Wannan TV ne?
Ba TV ba ce wannan?
Shara ko TV? Tumara TV ka kutire kutire kalte.
Yi a gidanku ba? Ba a nan ba. Ni za ka yi wa rashin kunya?
An yi miki.
Tsaron ne mara kunya? Dole gafara ce.
La batke la batke. Tira nam akri aldalat.
Wayo Allah na! La! Wayo! La ilaha. Wallahi ya fi samun goshi na. Wallahi ba zan yadda ba, Allah sai ya zo ya ɗauki mataki a kai wannan tekun.
Yawwa. Allah ya sa su ci su. Eh, alaikum salam. Eh, ƙwarai ma kuwa. Ke? Ya na ga kumburi a nan goshinki?
Ai.
Da mashin kuka faɗi koko menene ne?
Wallahi yaya, kaga yaya Alhaji Ibrahim ne ya aure wata wai yar Indiya tana nan, sai rashin mutunci suke zabga a cikin gidan nan, sallah ma fa batta yi, Indiya ce wai.
Indiya? Indiya kika ce fa? Wace irin Indiya?
Yi ya aure ta Indiya mai irin gashin nan hannan har haka take min da shi, ta rinka sa min shi a nan har.
Indiya dai wannan wadda na sani da ake nuna a talabijin? Ita ce ta miki wannan dukan?
In ba shi ba ne, kannanta ne ba su da mutunci yaya. Ba su da mutunci a cikin gidan nan, falo ma ban isa in zo in zauna ba yanzu, sai abin da suka ga dama, kuma idan suka yi abin sai ya ce haka ne.
Sun fara.
Yanzu da ya buga min wannan kwalbar kaninta da na nuna mishi ne magana cewa yayi ba komai, ai kannan matar shi.
Kuma shi Ibrahim din bai ce komai ba.
Cewa yayi ba.
Wato wanda abin ya zo da tsotsai shi kenan kin zama mai ido ɗaya a cikin mu kenan ko?
Wallahi kuwa.
Eh, wannan hakkin ya yi daidai. Bai magana ba. Ya auro Indiya ko mai dogon gashi. Ba laifi. Wato shi kenan yanzu magana ta zama sai abin da aka ga dama aka yi kenan. Ko? Wato ba zai iya cewa ga yadda za a yi ba. Shi ya auro mata, an da ki banza an da ki wofi. To ni ba zan yadda da wannan magana ba. Ba zan yadda ba. An fara kenan daga ƙasa, to saura ni. Yanzu har ashe akwai to waye waliyin nasa?
A can
Ni dai ban san yayi aure ba.
mana ya samu su.
Rike maradiya na riƙe mashina. Shiga cikin gidan mu.
Ni ya da zuwa muka yi can ka je ka ɗauki mataki.
Wuce mu je cikin ina wai? To shiga mu je cikin gidan tukunna sannan a zauna a yi magana da za a yi. Ibrahim din me ya isan kalle shi ne? India?
Wallahi in ka je ba zai yadda ba fa.
Zo mu je. Je gida.
Sai abin da ta ce.
Wannan aiki ban albarka ne ba ƙarami ba ma. Akan me? Yaushe za a yi wannan tashin hankali?
Ka gani? Ka gani ko yaya? Ka ga abin da suke?
Yana gidan ne ko? Mu je.
Ka gani?
Waye
Ka ga abin da suke yi? Dama na gaya maka, gashi nan za ka gani ma da idon ka yanzu.
Wace ce wannan?
Ita ce wai Indiya, i, ita ce.
Wace ce wannan?
Ka ga abin da suke yi, gashi nan dama na faɗa.
Namiji ne wannan ko mace?
Da ita da ƙannenta, ka gan su?
Wannan mai jan wannan kayan wannan.
Wannan ita ce matar. I, ita ce Indiya wai.
Ye?
I.
Ya billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kir! Allah, Allah Ubangiji, Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfi. Mata Ibrahim ce wannan?
I.
Ki ce Allah. Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa iyazu billahi. Allah ka kiyashe mu da aikin da na sani.
Haka.
Wannan ita ce mata tasa?
Ita.
Wannan ita ce mata tasa?
Kyawwa.
Aikin banza, aikin wofi. Mu za a mai da mahaukata a nan gidan?
क्या हुआ?
Ke?
जिंदगी का है?
Wallahi tallahi kake zage ni.
बाबूजी कहाँ है?
Ya zagi.
Da rashin kunyanki ina gaya miki.
Zagin ka take yi ai.
Ki hankali da kanki.
Ya ka kashe mana mu da rawan.
Kar ki sake zagi na.
बस पागल, बस पागल।
Kaji?
Wane ne?
Wai mahaukaci ne kai.
Ni?
Eh.
Ni? Ni kike?
Abin da ya eh.
Kai ne kai mata bari tukun sai ya zo.
ला
Sai wanda ya kawo ku ya tara ya zo. Ba ni wuce kada.
अरे बाबूजी बस पागल।
Da ni kuke magana. Wanda ya kawo ku ya zo ya same ni a nan wurin.
कोचिंग नहीं है जिंदगी पागल पागल।
Wa ni
Mahaukaci take ce ma yaya.
बस बस जिंदगी चलो चलो चलो
Mahaukaci.
ai baki san wani abu ba.
चलो चलो।
Wato ni in buge ta su ba kwari ne da su ba.
Mun fi su kwari.
Yau ya za ki gama da wannan? Kuma a ce na zo na buge
मेरा नाम 150 एयर इंडिया।
India.
मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मैं जिंदा ही नहीं छोड़ूंगा।
Ha ha ke
Zagin ka fa suke yi.
चलो चलो चलो
wallahi tallahi na mai da hancin ki cikin kai kin ji ki kiyaye ni wallahi tallahi.
चलो चलो। ए बाबा आपकी कसम, आपकी कसम।
Wane ne sa?
Yaya, garbi da ita ka zo ka zauna.
Kin banza aikin wofi. Yau ni ana gaya mu magana banza da wofi ne ne?
Zagin ka take ta yi, haka take yi.
Wallahi tallahi wannan bata isa ta zage ni ba. Ni wannan bata isa ta zage ni ba.
Tun yaushe kuma to?
Yanzu in wanda ba rashin hankali na Ibrahim. Eh to haka ne. Eh abin da gaske za a yi kin san Allah. Bari ya zo gidan ya same ni. Yadda suka zo nan gidan haka za su fita. Kin ce da ni auren ta yi aiko? To yadda ta zo haka kuma za ta bar gidan nan da takardarta ta saki.
Da gaske?
A'a ki bari mana. Bari.
To yaya, ni dai dan Allah a rama mu wannan abin kan su fita, dan Allah ni dai.
Yau ai ni abin da aka yi man ya fi ma ke abin da aka yi maki. Wallahi tallahi ni abin da aka yi man ya fi abin da aka yi maki. Yanzu ni mai zan ce da Allah yanzu wannan radda alkiyama ta tsaya Allah ya nuna ni da wannan. Je da take kara mun baki kusa da kuma tuna ba.
Kai, za ta cije ka.
Eh to ai dan jaki yake dan kuka shi ke jawo wasu jifa. Zai zo same ni.
Ni ma ba zan shiga ciki ba, kuka na za su yi ta yi.
Wajen wa zaki? Ke fa iya yi ne da ke kashi ranar fitila na dare da kalangu.
Ta guri yaya.
Ki zauna ki bani dan Allah dan annabi kace sanya ni wani tausayi ya kama ni kuma yanzu in zo ka sayan wani abin kirki. Ki rabu da ni yanda na hasala na harzuka to Allah ki ali.
Sai ya da za ka tafi?
Dan ku Allah. Yanzu ni yawa.
Lalkai mai lalkai.
Kaji? Kaji shi ma ya zama Indiya.
Yaya?
Kai da ma? Eh a kware da gaske.
Barka zuwa.
Wai an ce daɗin zama da miji ke sa mace ta ce da miji ba. Kai da ma ka lalace, ka iya waƙa irin tasu?
Dama dan abin da ta koya min ne cikin harshen nasu ne.
Ta koya maka.
In iya Indiyancin.
Eh shine ka koya yanzu.
Eh.
Amma da shigowa kai gidanka da karatun Qur'ani da yafi. Sai ka shigo a shedan kuma ga wata shedaniyar ka aje shikenan kun haɗu daidai. Ko? Baka da kunya kuma baka da hankali. Yaushe ne kai auren ni ban sani ba. Ni ba ne na kama nono na saki na baka ka tsotsa. Amma haka yi auto waye wali naka?
Da ka koya muka je fa.
Ka buwaya. A dangin uwa ya fito koko na uba? Kai a wurinka.
Eh, abokina ne.
Shikenan har ya fi ni. Wato magana mai bakan damiya ta tabbata kenan. Zamanin rikicewar duniya inda gabato kowa ya sani. Kaga aure ba ya dawali. Shikenan wato ni an yi a matsayi na yanzu ni uba nake ma a wajenka. Amma abin ya kai ya kawo yau kai kake yankewa kanka hukunci kai aure ni ban sani ba ka kawo wata mata ka ajiye a nan wurin. To abin da nake so da kai za fa a yi cikin biyu za a yi ɗaya.
Sakin ta zan yi.
Ko dai ka zaɓi zama da mu yan uwanka ko kuma ka zaɓi zama da ita.
Ba duniya ba ko lahira, ni kada Allah ya haɗa mu. Kowa ya zauna inda yake. Wannan shine magana.
Ya in sake ta?
Ba za ka sake ta ba.
Ya miliyan 200, miliyan 250 fa na kashe na aure ta.
Sai kai lissafi abin da ke maka ta nan zaka fito masa.
Yaya, sakin ta kawai zai yi.
Bari in sake ta ne.
Ba ruwanki. Ko ka zaɓi ka zauna da mu, bayan ma haka sai mun zauna mun yi sulhi dole. Ban za aiki.
Hello, darling.
Ubangiji Allah ka kiyashe mu da aikin jahilci.
Na bara su babu.
Namaste.
Namaste.
Oh, darling, मैं प्यार किया। Darling, ज़िंदगी कभी कभी wannan ya ci min mutunci ba kanan ya zage ni. Yana zagi na, yana zagi na, baya sona. Yana nuna min wariyar launin fata domin ya gani yar Indiya ce. Wannan mutum ya cuce ni.
Sai kin yi Hausa yau dama.
Yanzu dan Allah ya dubi yadda take duka na da gashi. Ni wannan bakin ciki yau ina
Men आपकी कसम।
To tsaya tsaya tsaya, shikenan ya isa. Tunda ai ina ji kika ce masa wani
पागल पागल मैं जिंदगी का।
Mahaukaci take ce mai.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa kawai. Ni zan miki saki ɗaya na sake ta ya.
Ni?
Na sake ta saki ɗaya, ku tafi. Ku tafi, ku tafi, ku bar mun gidana.
Ka sake ni, darling. Oh my God. मैं प्यार किया है जिंदगी का है। मैं कभी कभी कुछ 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 होता है।
Ku tafi kan jirgi ya riga ku tashi. Ku wuce ku tafi kan jirgi ya tashi a ce babu jirgi yau.
Me riki mata ci? Me riki mata ci?
मेरे जीवन साथी कहाँ, मेरे जीवन साथी आ सके।
Ku tafi.
मेरे जीवन
Kai, a je rediyon ya je.
Ina ruwanki da su ne? Duk ba shi ya kawo su gidan ba ne ne? Duk kayan su ɗauka, ba ma son komai.
Ina jin labari.
Su bar gidan dai.